أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
A cikin Suratu Hud. Suratu Hud sura ce wato mai suna mai shahara, ba don komai ba sai don tana cikin wato surar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ta sa ya yi furfura. Tana ɗaya daga cikin surar da ta sa shi ya tsufa ta kansa ya yi furfura. Kuma sura ce makiya. An karɓo wato daga Uqbatu ɗan Amir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya karanta masa Suratu Hud da Yusuf. Kamar wato sura ce wadda take da shuhura haka, kamar ta wani musamman ce, saboda yadda a Rasul sallallahu alaihi wasallama ya bayani a kanta. A wani hadisi ingantacce yana cewa Suratu Hud ita ce wato sura tana ɗaya daga cikin surorin da suka tsofar da ni. Akwai sahabi da ya kalle shi ya ce, ya Rasulullah, ya kai furfura? Sai ya ce masa, ai Suratu Hudu da wasu daga cikin surori kamar Amma, kamar Iza Shamsu, kamar Wal Mursalat da Hud su suka tsofar da ni, su suka sa na yi furfura. Wato shayyabat ne Hudun wal Waqi'a wal Mursalat wa Amma Yatasaalun wa Idha Shamsu Kuwirat. Waɗannan surorin. Wa fi riwayatin Hudun wa akhawatuha. Sahabin nan ya tambaye shi cewa, ya Rasulallah, yaya na ga ka yi furfura? Sahabin nan ba wani bane illa Sayyidina Abubakar, amininsa, masoyinsa. Ce, ya Rasulallah, na ga ka fara furfura. Sai ya ce da shi, wallahi shayyabatni Hudun wal Waqi'at wal Mursalat wa Amma Yatasaalun wa Idha Shamsu Kuwirat. Wa'annan surorin su suka tsofar da ni saboda gararin da yake cikin bayanansu, tashin hankali da tunani idan ka karanta su. A wani hadisin kuma ya ce, ai Hudu, wato shayyabatni Hudun wa akhawatuha, ai Suratu Hud da 'yan uwanta su ne suka sa da na yi furfura ya Ababakar. Wai ba kawai surar ce ɗungurungun ta sa furfura, a'a, fahimtar ma'anar surorin da irin tashin hankalin da suke cikin wannan surorin su suka ja masa furfura. Shi yasa za ku ga malamin da ya cika malami a yanzu, ko yaya inda ya shafi malinta za ka ga ya tsufa da wuri. Ko a cikin yara 'yan uwansa za ka ga shi kamar shi ne babba, saboda me? Saboda yana duba abin da wancan ba sa dubawa.
Yana karanta abin da waɗancan ba su karanta ba, bare su fahimta, ba su ma iya fahimtar abin ba, bare a tsofar da su. Suna nan a yarantarsu domin ba su karanto gararin ba. Lala, ina gani ya kamata a yi shiru, a yi shiru. Idan masallaci ya cika, a ɗan zauna a haraba, a yi haƙuri ku zauna a haraba. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Jambaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Wato waɗannan haruffa waɗanda suke kaɗan-kaɗan da suke zuwa farkon Alkur'ani, kamar yadda muka yi bayani, kamar alif lam mim, alif lam ra, qaf, kaf, ha, ya, ainun, sad da sauransu, huruf al-muqatta'a. Allah tabaraka wa ta'ala shine kawai zai iya gaya maka ma'anarsu. Illa iyaka akwai abin da Sayyidina Abi Huraira ya kawo cewa irin waɗannan huruf yankakku za ka ga duk yawanci bayansu za a yi bayanin Alkur'ani ne mubasharatan. Misali, alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu, gashi littafi ne wanda hukunci kaza kaza. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi, shi ma zancen Qur'ani ne zo. Qaf wal qur'anil majid, Qur'ani ne zo. Haka dai alif lam mim, kitabun uhkimat ayatuhu kaza kaza. To duk wato abinda kawai za a dan iya bayani kenan a gane cewa yawancin wa'annan haruffa in suka zo, za ka ga bayan wannan harufan mubasharatan to magana Alkur'ani ake yi. To Allah shi ya bar wa kansa sani, wani uslubi ne na Ubangiji wanda shi isa Ƙur'ani ya zama gagara ƙato, wanda babu wanda ya isa ya kawo misalin irinsa duk irin dabararka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kitabun uhkimat ayatuhu, wannan littafin wato Alƙur'ani shine wato uhkimat ayatuhu ai muhkamatun fi lafziha, wato an yi hukunce-hukunce a lafazinsa, sannan kuma mufassalatun fi ma'anaha, sannan an yi dalla-dalla a cikin Alƙur'ani a cikin faɗar ma'anarsa. Wato abinda ake nufi, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimun khabir. Wannan Alƙur'ani littafi ne da aka kyautata ayoyinsa, sannan aka bayyana su filla-filla, aka yi bayaninsu yadda za ka fahimce su a cikin ƙur'anin, kuma ba ma tare da mai fassara ya zo fassara ma ba. Kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ɗan abin da ba a gane ba, to shi kansa Alƙur'ani zai kawo maka bayani kuma ya ma filla filla ka gane. Yanzu ba tarihi muka yi ba na Sayyidina Musa, bai kawo bayani filla filla ba, In ka zo Hud zai kawo bayani filla-filla. Annabi Yunus da aka ce mutanensa su ne waɗanda da suka ga azaba suka yi imani, ai ya kawo filla-filla. Misali, kun gane me ake nufi? To alhamdulillahi rabbil alamin. Min ladun hakimun khabir. Wannan littafin, in ji Ubangiji, ya ce ya zo ne daga mai hikimar gaske, masani, wanda zai baka labari da ma abin da kake aikatawa, shine khabirun. Allah ta'budu illallah. Jama'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama shi yake mana wannan bayanin daga Allah, cewa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lallai shi ne mai gargaɗi, mai albishir a gare mu. Allah ya sa mu ji gargaɗinsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albishirinsa ya zamanto a kanmu zai sauka. Wa an istaghfiru.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafarar Ubangiji sannan ku tuba gare shi. Yumatti'ukum mata'an hasana. Lallai zai jiyar da ku daɗi, zai jiyar da ku daɗi, ya ba ku kyakkyawan sakamako ila ajalin musamma, zuwa wani ɗan lokaci kafin kowa ya mutu. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Wannan darajar istighfarin Allah zai ba wa kowa irin falalar da zai ba shi. Ko da an baka falalar, ko da baka samu falalar dukiya mai yawa ba, darajar istighfari da tuba ga Allah, to za ka samu ƙana'a gurin Allah, kuma za ka samu kwanciyar hankali albarkacin istighfari. Wa in tawallau fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Amma in kuka juya baya, ba ku damu da tuba ga Allah ba a bisa laifukan da kuke yi, to ni ina jiye muku tsoron azabar rana babba mai zuwa, wato ranar sakamako. Wato abin da ake nufi, Rasul sallallahu alaihi wasallam yana sanar da mu ta gurin Ubangijinsa cewa mu dinga istighfari, mu dinga tuba ga Allah. Istighfari daban, tuba daban. Shi yasa ya ce wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Ba ki riƙe carbi ki ta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dama sai da kika mari mijinki ma da safe saboda wani karo da kuka yi. Ai akwai masu marin, akwai marasa kunya. Ko kuma a'a, kin daddankara mai magana, ko a'a, kin yi wani abun da ba shi kenan ba, abu mara kyau, kuma kin ɗauko carbi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Eh, to kina istighfari, an ji. To amma tuban fa? Istighfari kike, kin tuba? Eh, me mai Ahalar ya ce, wa taubatu annadamu ala ma fata wanniyatu ala alla ya'uda ila dhanbin. To tuba kenan. Istighfari dai kana gaya wa Allah, kana gaya wa Allah, Allah ya yafe mu, Allah ka yafe mu. To kar ka zama mai istighfarin marasa kunya. Dan ba ƙaramin rashin kunya ba ne carbi na hannunka, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana azumi kuma da wata ta taɓa ki rusa mata ashar, astaghfirullah, astaghfirullah. To me ya haura ai ke kika tsokane ni, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ba haka ba ne? Carbi na hannu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Fatsima, da Allah miƙon ruwan can. Sai dai haka kake kullum miƙo min ruwa, miji fa ake ga. Sai ga ruwan ma kusa da kai ba za ka iya ɗauka ba, astaghfirullah, astaghfirullah. To shi sa Allah ya fassale mana, ya ganar da mu cewa ba wannan riƙon carbi astaghfirullah shine tuba ba fa. Wa qul ya Muhammad, ka ce musu istaghfiru rabbakum thumma, sannan tubu ilaihi, sannan su tuba, su yi istighfari. Bannar da suka yi wa istighfarin kuma a tuba a daina. Sannan me? Annadamatu
Alama fata.
Alama fata, sannan yin nadama da abin da ya wuce. Wannan yatu ala Allah ya uda ila zambin, kuma tare da niyyar ba za a kuma maimaita irin wannan zunubin ba. To wannan tuban shi Allah yake so, kada ki tuban kurege. Kuma wallahi azim da yawa haka muke fama. Yawa yawan masu carbin ma da istighfarin sai kiga suna ta ballo abin da ba shi kenan ba. To ba sa yin tunani su tsaya tsam cewa ba carbin ba istighfarin ba ne yo, tuba ita ce Allah yake so. Istighfari shi ke shafe, shi yake rakoka, yake rakoka. To tuba kuma da ka tuba, shi kuma na istighfari shi zai shafe matsalar aikin da kai aikata. Don haka a kula da kyau, in dai ana istighfari to a yi ƙoƙari a daina ɓannar da ake, shine Allah zai karɓa. Wallahu alam. Allah ka samu dace. Ilallahi marji'ukum.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine dai wurinsa zai zamanto, wato nan ne makomar mu duka. Allah shine wato makomar mu duka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma duk abin da ka gan shi a bayan duniya shine ya kaddara shi, kuma shine mai iko a kansa. Allah ya sa mu dace. Ala
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ala, ku saurara.
إنه عليم بذات الصدور.
Ku saurara, lallai wato suna karkatar da zukatansu daga biran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, liyastakhfu minhu, domin su ɓuya daga gurinsa. Kafirai wanda ba sa jin maganar shi, in sun gan shi sai su kautar da ƙirjinsu. Yathnuna sudurahum, suna kautar da ƙirjinsu. A to me ake nufi da kautar da ƙirjinsu? Na ganki, kina gani na sai kika yi haka kika juya. Me ake nufi? Kin ga kin karkatar da ƙirjinki ko? Ko kuma ta wani ma'anar a balaga ana nufin sun karkatar da zukatansu daga biran Annabi Muhammadu, tunda zuciya a ƙirji take. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Liyastakhfu minhu, domin su ɓuya ma daga gare shi, dan ba sa son jin abin da yake faɗa. Ala hina yastaghshawna thiyabahum, lalle ku saurara lokacin da suke rufe kawunansu ko kunnuwansu da ba sa son Annabi ya gansu ko ya ji me suke, wato ko su ji me Annabi yake faɗa. Allah ya ce to aini lokacin da suke wannan rufewar, ya alamu ma ya surruna wa ma yu'linun, lalle ni ina sane da abin da suka sirranta a boyan, da abin da suka sirranta da abin da suka fitar ma baki ɗaya ina sane da shi. Innahu alimun bi zati sudur, ku sani cewa Allah masani ne da abin da ke cikin kirazan naku da kuke ɓuya wai kar a ganku. Duk abin da kuka tsururutar Allah ya ce ina kallon ku, kuma ni na yi ƙirjin naku, na yi zuciyar, ina sane da me kuka ɓoye. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Bismillah.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala Ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba, mutum ko aljan ko dabbobin da kuke gani, duk sunansu dabba, saboda duk abin da yake tafi a bayan ƙasa dabba ne. To babu wata dabba a bayan ƙasa, in ji Allah, illa ala Allah rizquha, wallahi face arzikinta yana hannun wato ma'aboci, wato yana hannun ubangijinsa. Wanda ina so in ce abin bautarsa, abin wato mahalicinsa. Babu wata dabba da za ka ganta tana yawo a bayan ƙasa ba Allah ne yake tafa da arzikinta ba, babu ita. Na haka kada kai rigima, kar kai ihu, kar kai gudu gurin neman arziki, ka jira Ubangiji. Kai dai nemi daidai gwargwadon ka yi addu'a, domin shi ne kawai zai iya maka arzikin. Kuma duk wani abu da kuke gani a hannun Allah yake, shi zai baka iko ka ci ko ka rasa cin, saboda duk arzikin a hannun Allah yake. Babu wani abu da ya toge wa Allah da baya ganinsa, babu shi. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda ya san ma'ajiyar kowa da kuke gani, da mu mutanen da dabbobin, Allah kaɗai shi ya san ma'ajiyar kowa. Yanzu in kina kallon stations wanda suke tura, wato gidan talabijin wanda suke nuna dabbobi, musamman dabbobin ruwa, za ki ta kallon wasu abubuwan ki ce yanzu dama a duniya akwai wa'annan. Ba kwa gani in an nuno a talabijin ki ga kifi wani iri, ki ga wani irin maciji wanda kwakwalwarki ba za ta iya ɗauka ba. Yanzu jiya muna kallon irin tashar, sai na ga wani maciji mai jela biyu haka, ni ban taɓa ganin shi ba. Ana cewa da mai kai biyu da jelarsa biyu rambaɗa rambaɗa yana tafiya a ruwa. To idan ba irin wannan aka ɗan tsokano ɗan abin da aka iya gani ba, tunda su kansu Turawan suka ce har yanzu ba su tantance menene a cikin halittar Allah da take ruwa ko bayan ƙasa, har yanzu ba a gama ganewa ba, in baka isa ba ba za ka gane ba. To Allah nan da ya halicci kayansa shi ya san su. Idan ana nuna maka wasu irin dabbobi, wallahi sai kai mamaki. Ni da yake tashar ina son ta, ina son ta da kyau, in ina kallon ta daɗi nake ji. Haka kawai tashar wannan dabbobi da sauransu wanda ake nuna wild animals haka, kamar dabbobin dawa, yadda za ka ga zaki ya tafi a guje ya kama saniya ya cafke ta, ya tsotsa jininta ta wuya, sun kwantar da ita duk girmanta, su cinye ta lokaci ɗaya. Duk irin wannan, duk wani abu ne wanda za ka sa wato wani tunani na yadda da Allah da ganin darajar Allah da girmansa zai ƙara a kwakwalwarka. Saboda wata dabbar in ka ganta baka taɓa tsammanin ma da dabba irin wannan, wannan wace irin dabba ce. Wato inda hali dai ku dinga kallon irin wannan tashoshin, don a nan za ku daɗa samun, ku daɗa ganin girman Allah da kyau, da irin wato halittun da ya ajiye, wanda shi kaɗai ya san inda ya ajiye su. Dan ba dan an ɗan tsokano maka kaɗan ba, ba za ka san ma yaya abin yake ba. To Allah nan shi ya san duk ajiyar nan da ya yi, ta ruwa ce, ta bayan ƙasa ce, ta sama ce, Allah shi ya san ajiyarsa. Sannan wa mustauda'aha, kuma shi ya san wato lokacin wato ƙarewarta, ran da za ka mutu da inda za ka mutu da inda za a ƙare, Allah shi kaɗai ya sani, babu wanda ya sani. Kullum fi kitabin mubin. Duk wannan labaran, duk wannan bayanan, duk wannan dabbobin Allah da ciyarwar da komai, Allah ya ce baki ɗaya suna cikin littafi na wanda yake bayyananne, wato Lauhul Mahfuz. Allah ka sa mu dace. Wa huwa alladhi
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء، وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma. Lallai Ubangiji shine wanda ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6 katal. Cikin kwana 6 Allah ya halicci sammai da ƙasai da kuke gani. Wa kana arshuhu 'ala al-ma. A lokacin da ya halicci sammai da ƙasan, al'arshinsa na nan dai akan wannan ruwan a can saman sama ta bakwai, a nan al'arshin yake, kuma al'arshin nasa ya fi duniya girma. Ruwan da yake kuma ruwan da yake wato ruwan da al'arshin yake kai, kun gane ko? Ruwan da gadon mulkin nasa yake kai ya fi duniya da al'arshin girma. To kuma kafin ya halicci wannan sammai da ƙasai ɗin, dama can yana nan kan al'arshinsa. To me za ka ce?
Babu.
Duniya da sammai da ƙasan kafin a halicce mu, a san ma za mu zo, shi kaɗai ya san cewa za mu zo ɗin. Kafin a halicce mu, a fara ɗiga ɗan adam a bayan ƙasa, sai da ya gama halittarsa tuni ta sammai da ƙasai. Sannan kuma kafin ya halicci sammai da ƙasai, dama yana nan kan al'arshinsa. Al'arshinsa na nan a can inda ma ba samman, saboda can saman sama ta bakwai a nan al'arshinsa yake. To kin ga ba za ki iya ce a to in ya halicci sammai da ƙasai, to an ce da al'arshin a sama yake, to a ina yake kenan tun da ba sama? To kafin ya halicci sammai da ƙasan, al'arshinsa na nan, shi dama yana kan al'arshinsa, kuma al'arshin ya fi sammai da ƙasan girma. Kuma ruwan da yake can sama, saman sama ta bakwai, a kai al'arshin Ubangiji yake. A ƙaƙa ƙaƙa. Kana Allahu qabla kulli shay'in. Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nan kafin ya halicci komai a duniya. Wa kana arshuhu alal ma. Dama can al'arshinsa yana kan saman sararin samaniya, wanda can saman sammai ma. Wa kataba fil lawhil mahfuz. Sannan kuma ya rubuta komai a jikin allon nan na mahfuzi. Zikira kulla shay, duk labarin komai yana cikin lauhil mahfuz. Kafin mu zo da arzikinmu da mutuwarmu da ranar da cin abincinmu da komai yana rubuce a lauhil mahfuz. To in menene na gudu cewa sai kayi arziki, bayan dama tun kafin ka zo an rubuta me ne zai same ka, me za ka yi? Ina dalilin gudu ka yi arziki? Amma ka sani, ko da an rubuta ka cikin shaƙiyai, Allah zai iya yamhu ma ya sha ta tsananin istighfarinka da tuba da kyakkyawan ayyukanka, Allah sai ya goge ya mai da kai cikin wato sa'idai. Ku gane wannan. Yamhu ma ya sha shi ya faɗa, wa yuthbit, zai iya goge abin da yake so ko ya tabbatar da shi, duk da cewa a rubucen yake. Dan kar to ai dama in ma dan wuta ne kai wutar zaka, idan kuma dan aljanna ne aljanna zaka. A'a, a'a, za a iya rubuta ka cikin shaƙiye dan wuta, amma Allah tabaraka wa ta'ala da rahamarsa sai ya goge ka idan ka tuba, ka daina irin aikin 'yan wutan da ya ɗora ka yin. In ka nace ka tuba, shi sa ya baka hankali, sai a kansale ka daga cikin 'yan wutan, sai ka fada cikin 'yan aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa dama can ba a rubuta mu cikin 'yan wutan.
Amin.
Allah ka sa aljanna aka rubuta mu a kanta.
Amin Allah.
To kana arshuhu alal ma, al'arshin Ubangiji ya kasance yana kan ruwa ba tare da kwatancin ya yake ba ko ya yake, ba ruwana ba ruwanka. Allah wahid ahad shine masanin yadda al'arshinsa yake, ba ruwanka da tunanin ya yake ko kaka yake, ba ruwanka. In za ka fara tunani, tunanin kanka ya kake, yawwa. To kai kanka in ka gama tunanin ya kaken, ƙarya kake, ba za ka iya gano ya kaken ba, saboda ba abin da za ka iya wa kanka. Yanzu da za a cire ma ido ɗaya baka isa ka mai da shi ba, to kin ga ba za ka gane ya kake ba har ka mutu. Sai dai a sa ma na roba, amma ƙarya ne a sa mai gani irin wanda Rabbul Izzati ya yi a jikinka. Don haka ba a son wani bincike ya kake Yaya al'arshin Ubangiji yake, a ina yake, to yaya Allah yake zaune, ba ruwanka. Yadda ya faɗa ka bi haka kawai. Allah yana kan al'arshinsa. Allah ka sa mu dace. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bai yi wannan ba, bai yi sammai da ƙasai ba, bai zauna kan al'arshinsa ba, sai dan ya gwada mu wane ne wanda yake da kyakkyawan aiki, waye ya yi imani da shi. Wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-mauti la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Kafirai idan ka gaya musu cewa ai Allah zai tashe mu bayan mun mutu ranar alkiyama, sai ka ji suna cewa wai a ku mutu abin ne kusa na ran kiyama a tashe ku. Ina kallon ku binta kuna surutu, ina kallon ku, ina tuntuni ke surutu, ina kallon ki, kuma wallahi kika ci gaba za ki fita, zan ɗauke ki cak daga masallacin ki waje. Yawwa, ai makaranta ce. Kuna ji ko? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina kafaru, wa'anda suka yi kafircewa Allah, za su dinga yin tababa ga yaya ma za a yi a tashi ɗan adam. To ta yaya mutum ya mutu ya radaddage ya zama ƙasa, sannan a ce ran kiyama za a tashe su? Allah ne yake ba mu labarin. Kafiri ba zai imani da haka ba. Mu dai mun yi imani, mun san cewa za a tashe mu kuma za a yi hisabi. To za ka ji ma suna cewa in dai mutum ya mutu ya radaddage sannan ranar kiyama a ce an tashe shi, to ai wannan sihiri ne bayyananne, wannan tsafi ne kawai. Allah ya kiyashe mu. Wala in akharna.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wala in akharna anhum al'azaba, su wa'annan kafiran kuma in muka jinkirta sakko musu da azaba, za ka ji suna cewa ila ummatin ma'duda, zuwa dan wani lokaci, za ka ji har suna neman ta suna cewa a sakko da ita. Ban ba haka suke wa annabawa ba? Haka suka dinga yi wa annabawa daban-daban cewa in an isa a sakko da kaza mana. To Allah tabaraka wa ta'ala sai su dinga cewa la yaqulanna ma yahbisu, to me ya tsare azabar ta sakko mana? Haka kafiri yake. Amma Allah ya ce da shi ala, ku saurara, yawma ya'tihim laysa masrufan wato anhum, ku saurari lokacin da azabar za ta sako, wanda babu wanda ya isa ya sarrafa ta bare ya mayar da su, bare ya mayar da ita. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da suke yi wa izgili zai tabbata a kansu, wannan tabbas. Allah ya kiyashe mu. Wala in azaqna al-insan.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعنا منه إنه ليئوس كفور.
Ci gaba. Wala in
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Lalle ɗan adam, nan gurin Ubangiji yana ba mu labarin irin halayyanmu ta ɗan adam. Wala in azaqna al-insana minna rahmatan, lallai idan muka ɗanɗana wa ɗan adam rahama irin tamu, ya ji daɗin rayuwarsa a duniya. Kuna ji ko? Wannan hali ne irin na ɗan adam Allah yake ba mu labari. Thumma naza'naha, sai muka zo muka ɗauke wannan daɗin da yake ji wata ran, minhu, daga gare shi, innahu la ya'usun kafur. To zaka ji yana yawan kafircewa, yana yakice ƙauna. Mutum ne an ba shi dukiya, an ba shi dukiya mai yawa, sai Allah ya karɓe dukiyar da lafiya da komai, sai Allah rana ɗaya ya karɓe ta. Nawa nawa ne aka yi musu haka? Suna da yawa, suna da yawa. Lafiyar ma kuma aka rage ta. To sai ki ga wani lokaci shi ɗan adam la ya'usun kafur, sai ka ga yana wato yanke ƙauna da Ubangiji, yana kafircewa Allah.
Sai ka ji in ka ji kana in wani yana masa bayanin cewa a ai ku kuka kuɗi Alhaji da ai tab idan ai yanzu wannan kuɗi ko zai iya dawowa, ai ka ji ina ai har abada, ai ina za a kuma samun irin wannan har abada. To babu kyau da kai ka ba kanka. To shi yasa ya'us mai yanke ƙauna, yana yanke ƙauna da Ubangiji. Kafur kuma lalle ka kafircewa Allah, tunda baka yadda cewa Allah ne ya baka da ba, baka ma yadda shi ya karɓe ba kenan. Ina ai ba za ta zo, ina ai kai dai Allah ya kyauta, ai abu ya wuce shi kenan. Da kai kai wa kanka, Allah shi ya yi maka. To Allah halin ɗan adam kenan. Sannan wala in azaknahu na'ma, sannan kuma idan muka ɗanɗana masa ni'imar mu ba'da darra'a masathu, bayan kuma irin wannan ɗin da ya same shi yake cewa ina ai ba zai yiwu ba ɗin nan, to sai kuma Allah ya kuma ɗanɗana masa daɗin, dukiyar ta kuma dawowa. Kun gane ko? To za ka je yana cewa ai zahaba sayyi'atu anni, ai duk wani abu na ɓaci ya tafi daga gumma, ai mu Allah ya da mu hanya, shikenan. Wanda ma aka samu ya ce Allah, to irin wanda Allah yake nufi ma za ka je yana ta ai mun dawo, ai na gaya ma tun da na ai na ce maka in dai na fara zuwa Ingilan nan, in dai aka banni na shiga arziki na zai dawo, ya manta da Allah. To duk irin wannan Allah yake ba mu labari, innahu lafarihun fakhur. Zaka ga ɗan adam yana farin ciki, yana wani alfahari kamar shine yau kansa arziki. Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? So nawa za ki zo ki ce dan Allah malama ki mun addu'a, ki mun addu'a, ko malam dan Allah a mun addu'a, ɗan wake na da nake yi rabin buhu nake, dan Allah kai mun addu'a in dinga buhu guda, saboda kaga jama'an na taruwa a gun, a tsaya a yi miki addu'a a gun tafsiri, malama ta zage da ta roƙon Allah, shikenan ki zo har ki fara buhu biyu, kuma wallahi addu'an mu ce. Amma da za a je wata rana a ce malama ta ce ki bata ɗan waken nan na ₦100 misali, to kawai shikenan sai ki zuba mata na ɗarinta daidai da mai siyan ɗan waken ta ce malama ce fa, ita fa ta miki addu'a fa nan da kike rabin buhu har Allah ya sa yanzu buhu biyu kike yi, ita ta min addu'a can lallai da gyare-gyaren dai ɗan wake na na fara wannan, to je ki gaya mata. To haka ɗan adam yake, ba haka yake ba? Haka yake. Ɗinki za ki koya wa mutum, ke kika koya masa ko girki ko wani abu, idan ya shahara wai ba zai so ki ce, ba zai so a ce ai wance ce a gurin wance duk, wato Allah ya san halinmu. To haka muke. To ba ɗan adam ɗan uwanmu ba, Allah ma haka muke masa. Allah ya sa mu dace. To illal ladhina sabaru.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Sai dai waɗanda wato suka yi haƙuri, suka yi kyakkyawan aiki, to waɗannan lahum magfiratun wa ajrun kabir, waɗannan su ne wanda za mu gafartawa kuma mu ba su sakamako mai girma, ba don komai ba saboda sun sunkui da kai, sun yi kyakkyawan aiki, sun yi haƙuri a duk irin halayen da muka sa su, mun ba su dukiya, sun ji daɗi, sun gode mana, mun karɓe ta, sun yi haƙuri, sun yi dogaro da Allah. To waɗannan su ne wanda Allah yake wa albishir da magfira, wato zai gafarta musu, sannan kuma da ajiri kabiri, wato da sakamako mai girma na aljanna kenan. Allah ka sa muna ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا